Ku danna mu subscribe, sannan ku danna mu alamar ƙararrawa, ku yi mamu like, ku yi mamu share, mun gode. Mu je cikin shirin.
Wata rana Ilu ya zo yana gargawa ya je wajen budurwar shi, sai ya hango ta tana soyayya da ɗan aljani. Ya ga me ya kamata ya yi, sai ya halbe abin da zai yi ya saurin kai shi. Sai ya fiddo maganar hawan bango, ya fara hawan bango, ya je ya sarsake da wuya, sai ya ga tsuntsuwa ta tare masa hanya. Ya ga me ya kamata ya ma tsuntsuwa, kawai ya ɗaga kafa ya halba tsuntsuwa. A lokacin Ilu ya yi gaba ya je, Allah ya haɗa shi da sa'a, ya samu riga mai kyau. Ya ga sa ta shine mahimmanci a rayuwar shi, za ya wajen budurwar shi. A lokacin Ilu ya tsalle ya faɗa mata, yana shiga ya je ya faɗa ma rigar, kawai sai ya zo ya ga ɗan aljani na soyayya da budurwarsa. A lokacin ɗan aljani kawai sai ya caka ma ɗan aljani kusa, ɗan aljani sai ya faɗi baki duk jini. Ya ta waigo sai yake ce mata, "Baby, ki sha kurminki, za ki sha lemu mai sanyi." A lokacin ɗan aljani ya yi dariya, ya zata shi ma za a bashi. Amma ashe ba nan gizo ke saƙar ba. A lokacin ya buge ma ɗan aljani kai, ɗan aljani ya faɗi ya sake suma. A lokacin ya ce, "Yes." Ita kuma ta ce, "Wayyo, ya zan yi?" Ya ce, "Ki sha kurminki, za ki ci ɗan abun ga mai daɗi." Ya bata, ta ce, "Oh." Sai ya shaƙe ta. Ashe da rabon zai sake mai da ɗan aljani lafira ne. To tana ta yi sai ya kama mata. Dama akwai sarƙar da ya siyo mata ta diamond wadda ya yi rawa ya tara kuɗi. A lokacin ya buge ɗan aljani, ɗan aljani ya sake komawa. Ta ce, "Kash." A lokacin ta fiddo wasiƙa ta bashi, ƙauna ta faɗa.